Assalamu alaikum once again. Question 15 under section B da muke ciki, section B. So kun san shi ba a rasa question mai sauƙi. Ku duba question ɗin, it's so simple. An ce after the death of his parent, the dash dash received help from a benefactor. That means statement ɗin yana nufin cewa after the death of his parent, bayan mutuwar iyayensa, the dash dash dash, wannan dash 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 ba a faɗi sunan ba, receive help from a benefactor, ya sami kyau, ya karɓi, ya samu taimako daga wasu masu kamar ba da tallafi haka. So a nan sai mu zo mu dubo wannan kalma ce za ta hau wannan. To guardian, mai kula da wani abu ko mai kula da wani, orphan. Gaskiya actually kawai ba zancen wani ɓoye-ɓoye, kana ganin kalmar orphan kasancewar tana nufin maraya, kasancewar ita ce a nan gurin. Saboda an ce after the death of his parent, bayan mutuwar iyayensa. To the kaga ai sai dai ya zama the orphan, wato ma'ana marayan, receive help from a benefactor, ya samu taimako daga, kun gani dai dai dai, kowa dai ya san cewar it's so simple. So saboda haka the answer is B, orphan, maraya. Allah ya sa mu dace, sai mun haɗa na gaba. Please dan Allah ku dinga liking da share. Thank you.